Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙashi yanzu yanzu wata sabuwar majiya ta tabbatar da cewa hakika jihohin Arewa, arewacin Najeriya kenan, suna dab da yi wa Dauda Kahutu Rarara bore a dangane da irin cin mutuncin da cin zarafin da yake masu, musamman yanayin yadda lokacin nan yake na karɓa a jiki, wanda mutane suka tabbatar da suna shan baƙar wahala. A nan ne shi kuma Dauda Kahutu Rarara ya samu damar fitowa ya waƙoƙi iri daban-daban, wanda ya fito da waƙa cewa wai Baba Tinubu, Arewa na godiya. Walle babu shakka wannan waƙa waƙa ce wacce ta yi tasiri a zukatan mutane, wanda har suka ji sun fusata sosai da ƙwarai da gaske. Duba da irin yanayin wahalar da ake sha a wannan ƙasa tamu ta Najeriya a yau, wanda aka tabbatar da cewa Dauda Kahutu Rararan baya ɗaya daga cikin talakawa. Haka zalika mutum ne wanda yake nunawa da cewa shi kawai yana iya kishin aljihunsa ne, ba wai kishin irin mutanen da yake suke a ƙarƙashinsa ba ko kuma suke son sa ba. Amma har yau har gobe fa Dauda Kahutu Rararan bai rasa masoya ba, amma har yau har goben kuma Dauda Kahutu Rarara masoyansa ƙasa suke ƙarawa. Kamar yadda ake tunani da zaton cewa ai iyawar waƙar Dauda Kahutu Rarara ita ma ƙasa take ƙarawa, to kamar haka ne ma a ɓangaren masoyansa kullum ƙasa suke ƙarawa maimakon su sama. Sai dai waɗansu mutanen sun fassara hakan da cewa duk mutumin da ya kasance mai shiga harkokin mutane, wata ran zai shiga harkokin wasu bayan Allah waɗanda za su zo su nuna cewa gaskiya ne, za su haɗa shi da Allah wajen ganin cewa Allah ya ɗau mataki a kansu da gaggawa. Kamar a wannan lokaci, wannan waƙa wacce ta jawo mai cece kuce, ake tunanin cewa jihohin duk da suke ɓangaren ruwan arewa waɗanda yake samu yana ɗan yin rayuwa a cikinsu, yana ɗan tafiye-tafiyensa a ciki, za a hana sa shigowa, duba da irin cin zarafin da ya yi wa arewacin Najeriya wanda bai kudancin ba, ko don su yana tsoron su ko menene yake faruwa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene ya ruɗi Rarara da fito da wannan sabuwar waƙa na cewa Baba Tinubu, Arewa na godiya, ya ari bakin mai ci mana albasa, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. Hakika wannan sabuwar waƙa ta Dauda Kahutu Rarara ta tashi hankalin jama'a da yawa, duba da yanayin yadda ya ari bakin mutanen 'yan arewaci masa albasa, duba da irin yanayin yadda ake shan 'yar karen uban wahala a wannan lokaci, wanda jama'ar kudu da jama'ar arewacin Najeriya dukansu suna karɓa a jikunan su a dangane da wannan mulki na Baba Bola Ahmad Tinubu, wanda ake zargin cewa kuma Tinubun shine sanadin irin wahalhalun da ake sha, duba da yanayin yadda daga hawansa mulki ya fara janye kuɗin subsidy, wanda daga baya komai ya zo ya yi tsada, kayan masarufi komai ya zama jau a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Akan hakan ne ake ganin Dauda Kahutu Rarara kwata-kwata bai kyauta ba a dangane da wannan waƙa da yayo sabuwa wacce yake cewa Baba Tinubu, mutanen Arewa na yin godiya, wanda aka tabbatar mai da cewa mutanen Arewa ba fa godiya suke ba, mutanen Arewa suna so a gaya ma Tinubu halin da suke ciki ne, ba wai a riƙa nuna mai cewa babu komai sai ma gode mai muke yi, mun ji daɗi da irin wannan mulki nashi. Kaga kenan idan dai rashin daidai yake mana, to zai ci gaba da yin rashin daidai din tunda bai sani ba shi. Dama mawaka su ne masu kai sako, to su kuma mawaka sun zama masu son aljihunsu, masu son danne gaskiya da kuma irin abin da ya kamata a bayyana. Idan muka zo muka gama mutuwa da kanan kayi waƙa ka ce Arewa na godiya, sai mu ga suwaye zaka zo kai waƙar ka ce Arewa na godiya din, tunda mu da mun riga mun mutu, mu da za mu gode din, tunda haka kake so. Wannan martanin mutane ne a dangane da Dauda Kahutu Rarara akan waɗannan maganganu nashi da yi, wanda ake ganin kwata-kwata bai dace ba a matsayinsa na babban mutum wanda yake a cikin jihohin irin na arewacin Najeriya, wanda ake ganin shi haifaffen jihar Katsina ne. Kaga kuwa babu shakka bai kamata a zahirance ya fito yi wannan maganganu ba, duk da ya san cewa shi danginsa ba talaka, tun da dai yana da kuɗin zai iya taimakawa kowa da kowa idan ya samu kuɗin ta hanyar farantawa Tinubu. To amma ya duba ya gani mana, ai mutane ba lallai a ce kowa haka ba ne, kuma mu ƴan uwansa ne musulmi, ba wai waɗansu daban ba, ba wai wani jinsi ba. Me yasa bai ce kudancin Najeriya na godiya ba? Dan yana tsoron kudancin Najeriya ne ko me yake faruwa? Wannan kalubalen mutane ne a dangane da Dauda Kahutu Rarara. Masu mu ne yau da kullum, menene irin ƙarin bayanin da za ku yi a dangane da wannan lamari da yake faruwa?